Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wallafar Zulai Sabitu. A wajen Salma ta zube tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta da fushinta, amma a banza, domin wani mahaukacin tari ne ya taso mata. Ta ɗauki lokaci mai tsayi tana yi kafin ta samu ya lafa. Bayan ta ja ciki ta je jikin dining table ta ɗauki ruwa ta sha. Sama ta haura tana kuka kafin ta sanya hijabinta ta fito. Mai gadi ne ya yi ƙoƙarin tsayar da ita da faɗin, "Hajiya, Alhaji bai sanar da ni zaki fita ba." Sai yanzu ne da ya yi magana ta tuna da takunkumin fitar da ya kafa mata, wanda muddin ta bar gidan to sai tare da shi, amma wannan karan sai ta yi ƙasa da murya ta ce, "Tun bayan fitarsa nake fama da ciwon ciki, kuma na kira baya ɗaga wayar, asibiti nake so na je." Jim kaɗan ya yi kafin ya ce, "Amma ba za ki fita da mota ba?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba na cikin yanayin da zan iya driving, zan shiga Napep ne." Kasancewar wayar da ta sha a hannun Samir har fuskarta ta faɗa ta yi ja, sai kawai ya aminta da ba ta da lafiyar ne, ya buɗe mata gate ta bar gidan. Napep ta tare, bata zame ko ina ba sai ƙofar gidansu. Da kuka ta shiga cikin gidan ta zube a falo tana rera shi. Shiko Samir yana fita bai zame ko ina ba sai gidansu wajen mamarsa, wadda sosai alakar ta canza domin ta zama mutuniyar kirki, duk wasu halayen banza ta yi watsi da su. Zama yayi akan kujera ya fara gaishe ta. Amsa masa ta yi cikin sakin fuska kafin ta ce, "Ina Ummu kuwa yau ka zo kai kaɗai?" So sake yaye ya ce, "Ta tafi makaranta, dama ina so a samo mana 'yar aiki ne." Da mamaki ta kalle shi domin da kansa ya ce baya buƙatar mai aiki, amma yanzu ya dawo ya ce yana so. Sai ta ce, "Ya aka yi ka canza shawara kuma?" Ya ce, "Na ga aiki ya ɗan yi wa Salma yawa ne." Sai ta gyaɗa kai ta fito da wayarta ta shiga kiran wata mata. Bayan ta ɗaga sun gaisa ta ce, "Ina son mai aiki ne." Amsa mata ta yi kafin suka gama magana ta kashe kiran ta ce, "Za a kawo yanzu, idan suka iso zan tura ta can ɗin, sai Salmar ta zaɓa da kanta ko?" Da kai ya amsa mata kafin ya miƙe tsaye ya ce, "Na barki lafiya." Ta amsa ta ce, "Da wuri haka?" Sai da ya fara tafiya kafin ya ce, "Dama ofis zan tafi." Da addu'a ta raka shi kafin ta ci gaba da duba littafin Hisnul Muslim ɗin da ke hannunta, wanda zuwan Samir ne ya saka ta ajiye shi a gefe. Da yammaci da kansa ya tafi makaranta ɗaukar Ummu. Tana fitowa ta ce, "Daddy, ka samo mana 'yar aikin?" Amsa mata yi da cewa, "Na ce Granny ta aiko mana, yanzu idan muka ƙarasa gida sai mu gani idan ta aiko su." Gidan suka nufa kai tsaye, da sallama suka shiga, nan ya tarar da wata mata da wasu 'yan mata guda biyu a bakin ƙofar falo. Ƙarasawa suka yi, hannunsa ɗaya riƙe da na Ummu, ɗayan kuma jakarta ce. Ya kalli matar wadda yake jin kamar ya santa. Tana yawan zuwa wajen matarsa, ya ce, "Sannun kufa." Amsa masa suka yi kafin ya yi musu bismillah zuwa cikin gidan, inda ya shiga kwala kiran Salma amma a banza domin ba ta gidan. Sai ya dawo ya ce, "Ina ga barci take yi. Dama Ummu Salma ce tace kuna buƙatar 'yar aiki, shi ne na zo da waɗannan, idan akwai wadda ta yi muku to, idan kuma da buƙatar a kawo su zuwa gobe sai a kawo su." Zama yayi kafin ya kalli 'yan matan sai ya ce da matar, "Sun iya girki?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Ba ni da haufi, sun iya sosai, dan dama sai na gama koya musu dukkan abin da ya dace kafin nake kai su gidan aiki." Jin haka sai kawai ya fasa watso tambayoyin, ya ƙure su da idanunsa na lauya domin fahimtar yanayinsu. Sai da ya gama ya ce, "Ummu, wace kika zaɓa?" Da hannu ta yi masa nuni da ɗaya daga ciki. Wadda tun zamansu bata ce komai ba, har gara ɗayar sai wani iyayi take yi. Ta ma rasa irin zaman da za ta yi, ita wai ta zo gidan mai kuɗi. Gyaɗa kai ya ce, "Hajiya, mun ɗauki wannan. Kuma dama gaskiya ƙarfin ɗaukar aikin dama saboda wannan jikar taki ce." Murmushi ta yi ta ce, "Ai yarinyar duk ta ɗauki yanayin mai sunanta. Allah dai ya jaddada rahama a gare ta." Wani irin mashi ne ya soki zuciyarsa domin har yanzu idan aka tuna masa da Habibti yakan ji mutuwar ta dawo masa sabuwa, sai ya ce, "Amin. Don Allah a ja mata kunne domin ba zan so ta riƙa takura mata ba." Daga haka ya fito da kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Kafin ya miƙe zai haura sama ta ce, "Tun yau ma za ta fara iya aikin, zan saka a kawo mata kayanta." Gyaɗa kai yayi kafin ya yi sama abinsa. Ita kuwa matar ta kalli Ummu ta ce, "Sai ki nuna wa antin naki ɗakin ta ko?" Miƙewa ta yi ta kai matar mai suna Mardiya ɗakin da za ta zauna, nan dai suka yi sallama suka bar gidan. Shi ko bayan ya yi wanka sai ya dawo falo ya tar da Mardiya da Ummu, wanda ga dukkan alamu wata maganar ce suke yi. Ya ce, "Ke ki haɗa mata abin da za ta ci." Ummu ta kalle shi ta ce, "Daddy, ina za ka je?" Amsa mata ya yi kafin ya fita daga falon. Ita ko Mardiya ta nufi hanyar kicin kamar yadda Ummu ta nuna mata. Yana fita gidansu Salma ya nufa rai a ɓace domin ya san sarai ba za ta wuce can ɗin ba.
Bayan ta zube a falo ne ta fashe da kuka, mamanta ce ta fito ta shiga rarrashinta tana tambayar ba'asi. Ta ce, "Mama, ki kalli yadda ya shaƙe min wuya akan ‘yarsa," ta faɗa tana cire hijabi. Yanda shatin hannun Samir ya fito ya yi ruɗu-ruɗu a kan wuyan nata zai tabbatar maka da ba ƙaramar shaƙa ta sha a hannunsa ba. Da mamaki mama ta zaro ido ta ce, "Kan uban can, to ai ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Ina dalilin wannan auren ƙaddarar? Dama auren babu haihuwa a ciki. Yanzu kuwa ya haɗa da cin zarafi. Bari mahaifinki ya zo, yau duk uban da ya tsaya masa sai ya sauwaƙe miki. Ina dalili?" Salma tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki jin abin da mama ta faɗa, domin za ta fi kowa murna idan Samir ya sauwaƙe mata. Ƙara fashewa ta yi da kuka tana shigewa jikin mama tamkar wadda za a raba su. Daidai nan dadinta ya shigo gidan, da mamaki ya zuba mata idanu kafin kuma ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita ya ce, "Ke Salma, me yake faruwa?" Mama da tamkar ita haka tambaya ta yi saurin amshe tambayar tana faɗin, "Haba Alhaji, wannan yaron bayan waɗannan uwayen shekarun da aka shafe shine zai zuba wa idanuwansa kwalli har ya saka hannu ya dakar min ya?" Baki ya saki yana kallon ta kafin ya ce, "Menene ya yi mata da take wannan uban kuka tamkar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa?" Ba ta yi wata wata ba ta zayyano masa bayani tamkar yadda Salma ta faɗa mata, sai kuma ta ƙara da cewa, "Maganar gaskiya ba za mu zuba idanu ta ci gaba da zama da shi ba, gara tun wuri tun da sauran ƙuruciyarta ya sauwaƙe mata." Sai da ya ɗan yi jim wanda haka ya ba shi damar juya maganar tata ya ce, "Amma ai kun san sarai ba a sulhu da mutum ɗaya ko? Za mu jira zuwansa, idan dai har abin da take faɗa ya tabbata kuma tana so ya sauwaƙe mata kamar yadda kika faɗa ɗin, ai babu wata damuwa, sai kawai a raba auren. To da dai yafi, don ko zan yi yawo tsirara ba zan bari ‘yata ta koma cikin uƙuba ba. Yaushe rabon duniya da dukan mata? Shi da zai dakar min ita, to ita ɗin jaka ce? Ga duka ga tsinka jaka, dama ba haihuwa take yi ba." Tana dire aya daɗi ya ce, "Ita haihuwa ta Allah ce, kuma Allah shi kaɗai ya san dalilin hana su haihuwar. Rashin haihuwa ba ta kai hujjar da za a raba auren su ba. Amma idan da gaske abin ya haɗa da duka kuma shine mai laifi, sai a yi musu iyaka." Gida kai ta yi tana mai aminta da maganar mijin nata, sai dai ta yi alwashin ko Samir ɗin ne da gaskiya ko aka san haka, tunda dai Salma ta ce ba ta son auren, to fa dole ne ya sakar mata ya. Ku tashi ku yi sallah, idan ya so zuwa gobe sai a kira shi a ji abin da yake faruwa. Yana gama magana ya miƙe don zuwa watsa ruwa, ita ma mama bin bayansa ta yi. Salma kuwa share hawayenta ta yi tana tashi ta nufi ɗakinta da ke gidan, ta yi alwala bayan ta idar da sallah tana mai fatan Allah ya sa daga yau ta rabu da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda, domin Allah ya sani ta gaji da zama da Samir kawai dan babu yanda za ta yi ne da shi. Ba ta da ikon da zai sake ta idan bai yi niyya ba. Ta ja lokaci mai tsayi a wajen tana saƙa da warwara har mama ta shigo ɗakin bata sani ba, sai da ta dafa mata kafaɗa ta ce, "Kar ki saka kanki a cikin damuwa har ki zo ki samu wata cutar, ki kwantar da hankalinki kin ji, kamar yadda na yi miki alƙawari ne sai ya sawwaƙe miki, dan ba zan zauna na zuba idanu ya kashe min ya ɗaya tilo da na haifa ba. Tunda aka yi auren nan kullum cikin ramewa kike yi, ina dalili? Abin yayi yawa, wai shege da hauka." Share hawayen tausayin kanta ta yi tana tuna irin rayuwar da take yi a gidan Samir, wanda har yanzu a daidai wannan lokaci ba ta tabbas ɗin ta fito daga cikinta, kamar yadda Samir ɗin ya zalunce ta ita ma ta zalunci kanta, domin kashi 50% na wannan abubuwan da suke faruwa ba laifin kowa ba ne sai nata, kuma ta yarda da maganar Bahaushe da ke cewa idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Ta bi son zuciyarta ta tsula masa rashin mutunci, gashi nan yanzu reshe ya juye da mujiya. Kuma abin haushi ma ta yi ɗungurungum haihuwa da hanji. Yanzu ma mama ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula ta ce, "Tashi mu je mu ci abinci." Miƙewa ta yi ta gyara zaman hijab ɗinta kafin suka fito zuwa falon don cin abinci kamar yadda maman ta faɗa. Suna gama cin abinci aka yi sallama da daɗi, mai gadi ne ya gaishe shi kafin ya ci, "Alhaji, dama ka yi baƙo ne." Cike da mamaki don ya san babu wanda suka yi da shi cewa zai zo yau ɗin nan ya ce, "Wane ne baƙon?" Amsa masa yi da cewa sirikinka ne, ya ce kuma yana son magana da kai. Izini ya ba da a shigo da Samir ɗin, can kuwa sai ga mai gadin ya dawo tare da Samir ɗin. Murmushi daɗi ya yi kamar yadda ya saba tarbar Samir ɗin, yau ma sai ya ce, "My lord." Zama ya yi tare da miƙa masa hannu suka yi musabaha kafin ya ce, "Yallaɓai, ya aiki?" Amsa masa ya yi sai ya juya ya gaishe da mama wadda sai kumbura-kumbura take yi don gaisuwar ma ciki-ciki ta amsa masa. "Menene ya haɗa ka da matarka har ta kawo ƙararka a karon farko na zaman ku?" Kasancewarsa ƙwararren lauya sai ya ce, "Yallaɓai, zan so na ji abin da ake tuhumata a kai."
Kafin na gabatar da hujjojina, hakika idan ba ku gamsu da su ba, zan amince da dukkan hukuncin da za ku yanke min. Cike da jin haushin maganganunsa mama ta ce, ai ka fi kowa sanin abin da ka yi, kuma ina so yanzu ba sai an jima ba ka rubuta wa ‘yata takarda, domin dama zaman haƙuri ne take yi da kai, dan ba haihuwa kake yi ba. Dadi ne ya ce, Salma, muna sauraron ki, wani laifi mijinki ya yi miki? Ba tare da tunanin komai ba ta ce, Dadi ya daɗe yana azabtar da ni da miyagun maganganu, a wasu lokutan ma zai yi ƙoƙarin ya dake ni, amma yau har neman raba ni da rayuwata yayi, don shakar da yayi min sai da shatin hannunsa ya fito ruɗu-ruɗu a jikin wuyana. Tana kai aya sai ta sauke ajiyar zuciya. Dadi ya kalli Samir ya ce, ka ji abin da matarka ta faɗa. Wani shu'umin murmushi ya yi kamar yadda ya saba a duk lokacin da zai yi mugunta ya ce, yallaɓai, ban Musa ba akan abin da ta faɗa. Amma tun kafin aure na da ita na sanar da kai ina da ‘ya wacce ba ta hanyar aure aka same ta ba. A mafi yawan lokuta idan na faɗa mata baƙar magana akan ‘yata ne, yau kuma mun samu saɓani ne da ita bayan kashedin da na yi mata akan kar ta kira ‘yata da shegiya. Shiru ya yi domin ya ɗan numfasa. Ya ci gaba da cewa kamar yadda bata ji gargaɗin da na yi mata ba don ta mai da kiran sunan abin wasa, yau har yarinyar ta ji da kunnenta, sannan kuma ta ji mugayen kalaman da Salma take faɗa a kanta don ta ce ba ta ƙaunarta. Wannan ya sa Ummu ko abincin da Salma ta girka a yau bata ci ba. Yallaɓai, kai mahaifi ne kamar ni, ka ɗora kanka a matsayin da nake, sam yau ko wani bare ne ya zage ta da shegiya ba zan ji daɗi ba, bare kuma ita abokiyar rayuwata. Sai ya yi shiru. Rai a ɓaci Dadi ya kalli Salma ya ce, abin da ya faɗa haka ne? Da kai ta amsa masa domin bata yi tunanin zai iya faɗar waɗannan maganganun a gaban iyayenta ba. Sai dai kuma ga mamakinta har mahaifinta ya san da zaman Ummu kuma ya san ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Ya ce, maganar gaskiya baki kyauta ba kuma kin ɓata wayanki a banza, domin ni ban yi tunanin haka daga gare ki ba. Ina so ki gaggauta gyara halinki domin ɗa da dukiya ba a ƙetar su, baki san me gobe za ta haifar ba. Don haka kar ki yi ƙoƙarin rura wutar ƙiyayyar yarinyar nan da bata san komai ba a cikin ranki. Ina mai baki umarni da ki nemi yafiyar mijinki kuma ki tashi ki koma ɗakinki. Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ne ya rufe mata zuciya, ga wani ƙaton takaici da ya tsaya mata a maƙoshi. Tana ji san ba za ta iya bawa Samir haƙuri ba. Mama ce ta ce duk da haka amma bai kai laifin da zai shaƙe mata wuya ba. Ni dai maganar gaskiya ina so ya sake ta domin ai sai a cutar da ita idan ta ci gaba da zama da shi. Babu ɗa barantana a yi tunanin jika. Cewar mama tana wani shan ƙamshi. Gyara zama Samir ya ce, idan magana ta rashin haihuwa za mu yi a nan? Mama kin sani sarai matsalar ba daga gare ni take ba, domin ko babu komai kin san abin da ya tara mu a nan wajen maganar ‘yata ake yi. Ga ta nan ki tambaye ta dalilin ta na shan maganin hana ɗaukar ciki na tsawon lokaci har ya haɗu da yi mata illa a mahaifa. Yana gama faɗa sai gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan Salma, wadda yanzu kam ta san kashinta ya bushe, sai kawai ta fashe da kuka. Wani irin baƙin ciki ne ya rufe mama wadda bata san lokacin da ta kai wa Salma dundu ba. Ta ce dan ubanki menene gaskiyar wannan magana? Cikin kuka ta gyaɗa kai alamar dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne. Nan take ta rufe ta da duka. Sai da ƙyar Dadi ya ƙwace ta kafin ya ce, gaskiya Salma baki yi tunani mai kyau ba, kuma kin yi ganganci wajen lalata gobanki. Amma mai faruwa ta riga da ta faru, sai dai a yi fatan Allah ya yi miki canji na alkhairi. Tashi ke bi mijinki. Tuni Samir ya miƙe don tafiya, ya ce yallaɓai ina mai bada haƙuri akan wannan kuskure da ya faru, kuma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Sai kawai ya nufi waje, ita kuma mama nasiha ta shiga yi wa Salma mai kama da faɗa kafin ta ce ki tashi ku tafi don ubanki, kuma wallahi ko kashe ki zai yi kar ki kuskura ki kawo mana ƙara a nan gidan. Tana kuka ta fita harabar gidan ta buɗe gaban mota ta shiga ta zauna. Murmushi yayi ya ce a banza kin jawa kanki duka. Salma ya kamata ki sani kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Idan haka zaki ci gaba da kawo ƙara ta sau 100, to ina mai tabbatar miki zan yi nasara a kanki sau 100. Daga haka yayi wa motar ki sai gida. Ko da dare yayi bayan ta ci kukanta ta ƙoshi, ta nufi ɗakinsa ta tarar da shi yana aiki a laptop ɗinsa. Ta tsugunna har ƙasa ta ce dan Allah, dan darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina so ka sassauta min ka yafe min duk wani laifi da na yi maka. Na yi alƙawari zan kasance mai biyayya a gare ka da nuna girmamawa. Daga kai yayi ya kalle ta kafin ya ce kin yi kyawun kai tunda kika nemi sulhu. Insha Allahu daga yau zaki samu farin cikin da kika roƙa, amma ina so ki sani babu ruwanki da Ummu, ta yi rayuwarta ke ma ki yi taki, domin kowannen ku matsayinsa daban a wajena. Daga haka ya ci gaba da aikin gabansa, ita kuwa tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta miƙe za ta bar wajen, har ta kai bakin ƙofa ya kira ta ta dawo. Sai ya miƙo mata wasu takardu da ya fito da su daga cikin durowa ya ce, tamkar yadda na yi wa mahaifinki alƙawari zan baki jari bayan na hana ki ci gaba da karatunki. Tun bayan aurenmu na siya miki wannan gidan gyaran gashin.
Amma halayyarki da yanda kike nuna tsangwama wa Ummu su suka hana ni sallama miki su. Gashi zan saka ki a class yadda zaki koyi amfani da dukkan wani abu da ke cikin shagon. Idan kika gama zaki iya fara sana'arki kamar yadda kike da buri. Gobe idan Allah ya kai mu zan saka driver ya kai ki dan ki ga wuri. Bata san lokacin ta zube akan gwiwoyinta ba tana mai zuba masa godiya. Sai ta gaji dan kanta kafin ta miƙe ta bar ɗakin. Tana mai ayyanawa a cikin ranta da ta san haka lamarin zai zo da sauƙi, ai da babu shakka ta daɗe da neman sulhu da shi, domin ba za ta zauna tsawon shekara 9 tana fama da wahala ba. Shi kuwa ganin yadda ta ba da kai bori ya hau, sai kawai yanke shawarar zubar da makaman yaƙinsa. Duk da dai a halin yanzu san bata gabansa kuma babu ɗigon santa a cikin zuciyarsa. Duk wata fada ta cikin ransa Nur ce kwance ta yi kane-kane a cikinta, wadda a yanda yake jin santa a cikin ransa ko gaba ɗaya dukiyar da ya mallaka ce za ta ƙare, zai iya sadaukar da ita idan dai zai samu ya saka ta a cikin ƙwayar idanuwansa ko da na minti ɗaya ne. Aikin da yake yi ne ya ji ya gundure shi, ya miƙe ya kashe laptop ɗin ya nufi ɗakin Ummu ya yi kwanciyarsa a kan gadonta tare da janta a jikinsa ya rungume ta, yana jin soyayyar 'yar tasa tana ƙara gina gida a birnin zuciyarsa. A can Brazil kuwa a hankali na buɗe idanuna ina bin sa da kallo yanda yake ta kakarin amai shine yafi komai ɗaga min hankali. Matsawa na yi kusa da shi na tallafo shi a jikina na fara bubbuga bayansa ina faɗin subhanallah Habib sarƙewa ce kai? Bai amsa min ba illa fafutukar tsayar da abin da ya dame shi da yake yi. Sakin sa na yi ina miƙewa na ce sannu kaji bari in kawo maka ruwa. Kicin na wuce inda na ciko kofi da ruwa na dawo. Mutuwar tsaye na yi ban san lokacin da na saki kwaf ɗin hannuna ba ya tarwatse a tsakiyar ɗakin. Tozali da jinin da na yi yana bi masa hanci. Da sauri na ƙarasa na ɗago shi ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cuta Allah ya mana maganinta. Ban yi tunanin zai amsa min ba domin yana ta kansa. Ɗaga shi na yi sai cikin mota, tsabar ruɗewa hijab ɗin ma a juye na saka shi. Ban zame ko ina ba sai asibitin da ake duba shi. Muna isa aka karɓe shi aka shigar da shi emergency. Zaman jiran tsammani na fara yi, ina ta saƙa da warwara. Ganin dai wannan bai yi min ba sai na miƙe na shiga ban ɗakin asibitin na ɗauro alwala. Ruwan alwalar da ya taɓa min jiki tamkar wadda aka zuba wa ruwan sanyi a cikin zuciyata haka na ji. Wannan yanayin nutsuwar da na shiga shi ya bani damar yin dukkan wata addu'a da ta zo bakina har na samu sauƙi a cikin zuciyata. Kafin kuma na shiga jerawa Allah kirari da roƙon ya bawa Habib ɗina lafiya. Can sai ga likitan da ke kula da shi ya fito. Ina ganin sa na miƙe tsaye da fatan jin kalma mai daɗi daga gare shi. Sai da ya share gumin da ya keto masa kafin ya ce Queen mu je office mu tattauna. Bin bayansa na yi. Muna shiga ofis ɗin ya nuna min kujera na zauna kafin ya ɗago da kansa wanda ko tantama babu na hangi damuwa a cikin ƙwayar idanunsa, amma ƙarfin addu'ar da nake yi sai ban ji wani tashin hankali ba. Ya ce ina mai baki haƙuri da abin da zan sanar da ke. Sam jikinsa bai karɓi maganin da muka ɗauki tsawon lokaci yana amfani da shi ba. Ba zan ce a banza ba domin ya yi amfani wajen tsayar da cutar ba tare ta riƙa ci gaba ba. Yanzu hanya ɗaya ta rage mana wacce ba mu da tabbacin za ta yi aiki ko a'a domin cutar ta ci ƙarfinsa. Yana gama magana sai na samu kaina da cewa wace hanya ce wannan likita? Sai da ya yi ƙasa da kai kafin ya ce idan ba za ki manta ba waccan ranar na yi miki bayani akan wannan nau'in cutar daji da zai iya kama ɓangarori da dama a jikin mutum. A halin yanzu tabbas muna buƙatar farawa da chemotherapy domin muna son kashe ƙwayoyin cutar kansa ɗin da ke jikinsa. Ina so ki kwantar da hankalinki domin ƙwarin gwiwarki shine nasa. Gyaɗa kai na yi duk da damuwar da na shiga ina hango ƙwarin gwiwa a idanun likita. Ni ɗin ma sai na aro jarumta na yafa wa zuciyata. Na ce shikenan likita, Allah ya bashi lafiya. Na faɗa ina mai jin tausayin Habib domin na sani sarai jikinsa ba shi da ƙwarin karɓar abin da suke ƙoƙarin yi masa. Zai zauna da mu a nan ne har a gama domin zuwa da dawowar gida zai iya gajiyar da garkuwar jikinsa. Nan ma kaina na ɗaga masa sai ya miƙo min takardar magani na miƙe na fita. Mota na ɗauka zuwa famasi, sai bayan na fito daga famasi ɗin nema na tuna da wayata tana gida. Sai na koma cikin famasi ɗin na ce da wadda na siya maganin a wajenta, da Allah idan babu damuwa ba na aron wayarki. Sai wani murmushi take yi min ta miƙo. Ina jin daɗin yadda fuskar Queen ta saka jama'a ke girmama ni, kowa yana son ya yi hulɗa da ni. Nambar Alex na kira wadda sai da ta katse bai ɗaga ba, kafin na kuma kira ya ɗaga da muryar barci. Mamaki na yi yanda yake barci bayan kuma yanzu lokacin aiki ne, domin ko ƙarfe 5 ba ta yi ba. Ina yin sallama ya amsa tare da faɗin ina wayar kike kuwa? Amsawa na yi da me kake yi a gida baka je ofis ba? Dan jim kaɗan yayi kafin ya ce madam ce ba ta jin daɗi. Na san sarai ba gaskiya ba ne, rigimar ta ce kawai ta motsa. Sai na ce idan ta gama rigimar ka sanar da ita muna asibiti. Wata zabura yayi wadda sai da na ji alamar haka daga inda nake.
Domin har da 'yar ƙara ƙafarsa ta yi. Subhanallah, wani asibitin? Sunan asibitin na faɗa masa kafin ya ce, wane ne babu lafiya? Amsa masa ne da cewa Habib ne. Kafin na kashe wayar na kuma goge nambar. Na yi mata godiya na fito daga famasi ɗin. Ina gama fakin daidai lokacin motar Alex ta tsaya a harabar asibitin. Ya nufo ni tare da cewa, me yake faruwa? Ya faɗa a ɗan rikici. Kallonsa na yi na ce, ka kwantar da hankalinka kafin nan. Ka sani da cuta da magani duka na Allah ne. Allah ne mai bada lafiya a lokacin da ya so ga wanda ya so. Kar ka ɗaga hankalinka. Domin ka san sarai wane ne kai, idan har ka shiga cikin jama'a a rikice, gobe abokan kasuwancinka za su samu abin faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin muka nufi cikin asibitin. Na shiga ofis ɗin doctor na miƙa masa ledar maganin. Ɗakin da Habib ke kwance ya shiga. Can sai ya fito kafin ya ce ya samu barci, kar a tashe shi don Allah. Sai bayan ya tafi Alex ya ce, me ya faru da shi ne? Wani ciwon ne kuma daban? Girgiza kai ne na ce, ciwon ne dai, kuma da buƙatar a yi masa wannan abin da suka faɗa. Kai ya haɗe da bango na wani lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, sam wannan kansa bata kyauta wa ɗana ba. Gyaɗa kai na yi na ce, ita cuta ba ta buƙatar sanin wanda za ta kama. Sauƙinta ɗaya ma mun riga da mun yi imani Allah ne zai ba shi lafiya. A wajen muka zauna muna jimami kafin na ce, ka tashi ka tafi gida, lokacin sallah ya kusa. Sallama ya yi min ya tafi, ni kuwa na yi alwala na je cikin mota na ɗauki abin sallah wanda san bana rabuwa da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.